Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 18. Suka sake yin shiru kafin can Bashir ya mula, don yana buƙatar abokin tattaunawa. Idan son samu ne, Sadiq ya kamata ka gayawa, don ya fi Bala hankali. A matan aurensa da Amira alaƙarsa ta ja baya, don a lokacin gani yake Sadiq ɗin ya goyi bayan ƙanwarsa, don haka ya zage masa rashin kyautawa, shi kuma da zuciya ya fita sabgarsa. Sam yanzu babu wata kyakkyawan mu'amala a tsakaninsu. Dama ga bambancin gari, yanzu ga aiki ya sha kan kowa. Labarin duk abin da ya faru da hukuncin da ya ɗauka da wanda baba ya ɗauka shi ma ya ba Bala. Bala da ya zuru kamar gaske yana sauraron sa, ya jinjina kai yana cewa, "Kai injiniya, ka faɗe da zafi wallahi. Ni fa dama wannan adar taku ka san yar bala'i ce. Tun duniya na kwance ma ba zan manta sanda muke zuwa gidanta ba. Lokacin tana kiwon kajin nan, idan muka kwamuso ɗaya, haka za ta biyo mu har layi tana ta sababi. Amma ita Amiran ta yi fa. Ka jure kawai tunda ka sami yarinya mai kyau. Duk abin da zai zo ai daga baya ne." Baki buɗe Bashir yake kallon sa. Wai ma wannan ya gane kan matsalar tasa kuwa yake masa wannan soki burutsun? Ko da yake shi ma dai laifinsa ne. Wani sa'ilin ina shi ina shawara ma da ɗan wiwi. Tsaki ya buga kawai tare da yi wa motar tasa ki, ya ce masa, "Malam, sauka sai da safe." Bala ya kwashe da dariya na cewa, "Ah, da wuri haka? Ko da yake gara ka je ka lalashi ‘yar bebinka wallahi. Ka san wahala suke yanzu. Ko dan kai Allah ya baka zuƙa zuƙa har bi ka ajiye a gida. Baka san yadda kan gayu ke gwaruwa ba yanzu kafin a samu waɗannan kalolin. Bala, sauka ko in tafi da kai," ya sake faɗi a fusace. Sai Balan ya balle marfin mota ya fita yana ci gaba da masa dariya keta yana faɗin, "Haba injiniya. Ai dama ba a samun abu biyu, ka haɗa kyau da zaman lafiya, ai ba zai yiwu ba. Mu dai da muka auri munanan ba gashi nan muna ƙalau ba, wa yake jin kanmu?" Bashir ya fusgi motar, Allah ya sa ya matsa gefe. Ya koma majalisarsa yana ci gaba da dariya, a ransa yana cewa, "Ai baka ga komai ba wallahi. Yadda ban samu abin da nake so ba, kai ma ba za ka samu ba. A baya dai ka ji daɗi, amma ba za ka sake samun kwanciyar hankali ba." Bayan barin Bashir gurin, yawo ya ci gaba da yi a mota, don baya so ya koma gida, kowaccensa haushinta yake ji. Sai da 12 ta buga sannan ya kama hanyar gida, ba don ba ma hotel zai je ya kama. Amma yadda duniyar nan take a yanzu, abu kalilan sai ya jefa ka a masifa. Wani ya gan shi bai san me ya kai shi ba, a canza masa manufa. Gidan ya dawo, masu gadin layin suna zazzaune suna hira. Mutum biyu suka taso suka buɗe masa gate. Bayan ya aje motar ya koma ya musu ɗan isa ne, sannan ya koma ciki. A tsakiyar ɓangarori biyun ya tsaya, ya riƙe ƙugu yana ɓalla masa harara kamar masu ɗakin ne a gabansa. Fitilun falon Amira a kunne suke. Daga inda yake yana iya hango cikin falon tarwai ta windo, saboda babu labule. Kamar ya share, sai dai tana da magana canza ki da Asma'u ta masa, ya sa shi ya doshi gurin, dan bai san ko an sace ɗin ba da gaske. Da ki ɗin hannunsa ya amfani ya buɗe ƙofar, tana kwance akan kujera, ta duƙunƙune, ya isa kanta ya tsaya. Gani yadda ta bar kwanuka sai ya fara kiran sunanta. Amira kuwa kama a mafarki ta ji muryar Bashir yana kiranta. Tana buɗe ido kuwa ta gan shi a kanta. Ai ba shiri ta buga wani tsalle ta yi gefe. Sai dai kafin ta kai ƙasa ya azama riƙo ta, don shi kansa ya tsorata da yadda ta miƙe ɗin. Ba shiri suka zube a ƙasa. A tare suka saki ƙara, irin ta zafin buguwar rashin tsammanin da ta same shi. Ita kuma ta azabar da ta ji cikinta ya ɗauka, don ji ta yi kamar ɗinkin zai ɓare. Kuka ta saka, ga na tsoron abin da zai mata ga na azaba. Abin da ya haɗu ya ƙara kula da Bashir kenan. Sai ƙoƙari yake ta tsaya, amma tana ta mutsu-mutsu sai ta ƙara zillewa. Gashi kuma tana ta ihun ya haƙuri, a zatanta dukanta zai yi. Ganin tana ɓata masa lokaci ya sa ya daka mata wata uwar tsawa yana cewa, "Wallahi ko ki rufe min baki ko na make ki a gurin nan. Tsaya mu gani ko kin ciwo kanki ciwo." Sai ta yi tsit, sai ta tato kwalla take, hannunta ɗaya akan cikinta, ɗayan kuma rufe da bakinta. Yadda take matsa cikin ya tabbatar masa da tana jin zafi. Da haka ya ce ta tashi ta biyo shi. Ya yi gaba tana bin shi a baya a dudduƙe. Sai da ya kashe fitilun ya kulle ƙofa kafin suka shiga motarsa. Wallahi ba dan yana tsoron kar wani abu ya same ta ba, Allah ya kama shi, da barinta zai jikinta ya gaya mata. Haka ya sake fita ɗaya saura suka nufi asibiti. Shi yana jera tsaki, ita kuma tana kuka ƙasa-ƙasa. Ba su ɓata lokaci ba don an tabbatar masa da babu komai. Motsa gurin yayi, amma dai ta kiyaye irin hakan. Allurar kashe zugi suka mata kafin suka kamo hanya kamar abokanan gaba har suka zo gida. Yana tsayawa ta wuce. Sai dai tana ba ta da ya saka ta tarakuɓe tana satar kallonsa. Har zai wuce ɓangaren Asma'u shi ma tana bata ɗauko ki ba, don haka ya ƙarasa ya buɗe mata ƙofa. Bai amsa na godon da take masa ba, ya wuce abinsa. Kicin ya fara tsayawa, Ya ɗauki yogurt mai sanyi kafin ya hau sama. Bai yi zaton samun Ma'u a ɗakin ba, amma yana buɗewa ƙamshin air freshener da turarurrukan baccinta suka masa sallama. Bai san sanda ya fara sauke ajiyar zuciya ba, don har ga Allah ƙamshin nan suna sanyaya masa rai. A kan ɗan teburin da yake ɗakin ya ajiye yogurt ɗin da tarkacen mukullinsa da wayoyi kafin ya cire rigarsa ya shiga toilet. Ya yi wanka ya alaula, bayan ya fito ya shafa mai sama-sama, ya zura jallabiya ya fesa turare. Lokacin har biyu ta gota, kafin ya kalli gabas ya tada sallah. Raka'a biyu yayi, a sujadarsa ta ƙarshe ya daɗe yana yi wa Allah kirari kafin ya ɗora da istighfari tare da neman zaɓin Allah akan dukkanin al'amuransa. Ya rufe da salatin Annabi, sannan ya yi tahiya ya sallame. Ya ɗan jima yana lazumin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin har sai da bacci ya fara fusgarsa, sannan ya tashi yana jin nutsuwa na saukan masa. Sai da ya sha yogurt ɗin don yunwa yake ji. Sannan ya kwanta ya juya Ma'u da bata ma san da dawowarsa ba baya. Kusan tare suka farka da asuba. Ya cuna baki gabas, ta cuna yamma. Kafin ya miƙe ta yi wuf ta shige toilet. Ta yi fitsari tare da canza pad, ta koma ta kwanta. Kafin ma ya gama shirin sallah, bacci ya sake kwashe ta. Da safe ma haka suka tashi. Ya haɗa fuska tam, yana zaune a falo yana kallon labarai. Ita kuma tana kaiwa da kawowon haɗa breakfast. Bayan ta gama ta masa magana, daga to bai sake ce mata komai ba, kuma bai motsa ba, sai ita ma ta share kawai. Dan dai fashin ai ba nata ba ne. Idan kuma zancen komawa ne, ai in dai har gaskiya za a bi, ba ta yi laifi ba. Ɗibar abincinta ta wuce ɗakinta ta ci. Bayan ta gama ta fito suka yi kicibis. Shi zai shiga, ita kuma za ta fito. Ta raɓe masa ya wuce kafin ta fito. Abincin ta fara duba, ta ga ya ci da yawa. Ta yi dariya, a fili ta ce, na zata shi ma abincin fushi kake yi da shi ai. Ta shiga tattarewa, ta sauka ƙasa da kayan. Tana cikin ɗaure kwanukan ta ji motsinsa ya buɗe ƙofa. Ta windo ta ga fitarsa, tana ganin yadda ya diri-diri a tsakiyar fat ɗin. Mai kuma ya tuna, ya wuce ya kunna motarsa ya bar gidan. Ragowar abincin ta juye, ta yafa mayafinta ta kai wa Amira. Tana zaune a falo tun jiya, a nan ta kwana, sallah ma duk a nan ta yi, kuma har lokacin bata kwashe kwanukan jiya ba. Ga filet ɗin da ta sake cin tuwo bayan sun dawo jiya a bushe. Ba ƙaramar kunya ce ta kama ta ba ganin Asma'u. Do sai ta ji ta muzanta saboda yadda Asma'un ta sheƙa wanka da wata atamfa doguwar riga, sai ƙamshi take. Ita kuwa tana zaune cikin kwanuka da kayan jiya a jikinta. Sai ta hau soshe-soshe tana gaida Asma'un da ta yi mursisi kamar bata ga komai ba. Ta dire mata kayan tana cewa ta juye ta bata kwanuka. Kafin ta duka ta kwashe na jiya, a ranta tana cewa na san darajar su, bari in kwashe abuna. Bata ko saurari Amiran da ke cewa ta bas yanzu za ta tashi ta wanke ba. Gana haka yasa ta tashi ta shiga kicin, ta juye ta ɗauro kwanukan da zallar ruwa ta kawo mata. Ma'u ta karɓa tana cewa sai ki nemi abin da zaki ci da rana, tunda na ga kin warware. Ta yi waje abinta. Wannan abincin ta ci ta yi nak, sannan ta tashi ta ɗan tattare gurin. Ta shiga ɗakinta tana ƙarewa haɗaɗɗen gadonta da aka rushe bedside ɗin kallo. Ita dai 'yan sunan nan sun cuce ta wallahi. Dan dai bata hango ranar da yaya zai sake mata wasu kayan ba. Yanzu ma ta samu ya haƙura ya sako daga fushin nan kafin wani zancen ya biyo baya. Wani ranar zir Bashir a waje yayi. Ita ma Ma'u bata zauna ba, ta fita har haɗo sauran kayayyakin da take buƙata da ba a samu a can ba. Da haka sai yamma Lis ta dawo bayan ta biya ta ɗauko yara. Ko da suka dama ba su zauna ba, kayansu suka haɗa tsaf. Don gobe Sunday tana so su je su wanke kai da kitso, Monday sai Lagos. Sanda Bashir ya dawo yaran sun kwanta. Amina ce kaɗai idon ta biyu, tana karatu, don da sun koma sati 2 za su fara SSCE. Da niyyar tijara idan ba su dawo ba, ya shigo gidan. Sai Allah ya ceci Ma'u tana kicin, ta jiyo Amna na gaishe shi. Shi kuma yana tambaya ta yaushe suka dawo, ta ce ɗazu. Kicin ɗin ya leƙa, suna haɗa ido na ƙara shan kunu. Ta yi masa sani da zuwa, ya ɗaga kai ya fice. Ya haye sama, amma a ƙasa ransa ya ji daɗin ganinta. Sai da suka zo kwanciya ta gama da hidimominta, ta ji muryarsa yana cewa akwai abin da kuke buƙata ne? Sai ta dakata daga sa hular da take, ta kalle shi. Yana zaune a bakin gado yana yin magana, yana fuskanta wani gurin daban. Kallo ɗaya zaka masa kasan akwai abin da yake damunsa, gaba ɗaya ya yi laushi. Kusa da shi ta koma ta zauna, sai da ta shagwaɓe fuska sosai, ta tara ƙwallon ƙarya a idanta kafin ta riƙo hannunsa. Ya waiwayo, sai da ta tabbatar da ya saka ƙwayar idanunsa a cikin tata yadda ba zai iya kaucewa ba, sannan ta fara magana tana cewa haba baban Ali, haba na Ma'u. Wai fushin ne har yanzu? Ina kake son na sa kaina na ga haske ba na ganin murmushinka. Na tuba na bi Allah, ka yi haƙuri in dai batun tafiya ne a mota na yadda. Gobe mu asubanci mu tafi.
Idan kana tare da mu, na san babu abin da zai same mu sai ikon Allah. Da yadda ya so ya janye ya kasa, don riƙon da ta yi masa da kaifin idonta ya yi tasiri a jikinsa. Dama dauriya ce kawai, amma yana buƙatar ta. Yana buƙatar mai kwantar masa da hankali. Kuma Ma'un ce kaɗai duk damuwar da ya shiga a duniya take iya magance masa ita. Har idan yana tare da ita tana saka shi ya manta komai, sai dai daga baya ya tuna shi. Hakan ya sa duk sanda matsala take tsakaninsa da ita, yake jin kamar ya zauce, don babu mai masa magani. Fusgo ta ya jikinsa ya mata riƙo mai ƙarfi, tana jin yadda zuciyarsa take bugawa, jikinsa har wani rawa-rawa yake yi. Cikin da shashiyar murya ce, "Ba da ke nake fushi ba, Ma'una. Me yasa? Me yasa ita ba za ta ji magana ta ba? Me yasa ko da yaushe take saka ni ciwon kai?" Sai da Ma'u ta murguɗa baki ta harare shi, duk da ba gani yake ba. A zuciyarta ta ce, "Ta ya zan sanar maka? Ba kai ka kwaso wa kanka ba?" A fili kuwa sai ta ƙara riƙe shi cikin kwantar da murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Yadda ta faɗa haƙurin ya sa shi ya ji kamar ta watsa masa ruwan sanyi a zuciyarsa. Kisan ɗin goshin ta yi kafin ya ce, "Na haƙura, ‘yar aljanna." Cikin tsananin farin ciki ta ɗago ta kalli kyakkyawar fuskarsa. Ta ce, "To na kawo maka abinci? Yau din na san baka ci komai ba, ga fuskar ka nan ta nuna." "Mu je ki bani." Ya faɗi yana ɗaga ta gaba ɗaya. Sai da suka sauka har ƙasa sannan ya ajiye ta. Amna da ta gama haɗa littattafanta za ta shiga ɗaki, ta yi saurin saka littafin a fuskarta tana tafiya da baya-baya. Rankwashi ya kai mata da wasa, cikin harshen Turanci wanda da shi yake wa yaran magana, ya ce, "Gidanku, me kike yi a nan baki kwanta ba har yanzu?" Ta yi dariya, ta ɗan ja littafin ta ce, "Abi, karatu fa nake, saura 2 weeks mu fara WAEC." "Ok, maza ki je ki kwanta, kar ki manta ki yi addu'a." Ya faɗi yana zama akan kujera. Sai ta juya tana cewa, "Good night, Abi." "Good night, Amna." Ya faɗi daidai lokacin da Asma'u ta fito da plate ɗin da ta zubo masa dambun kuskus, sai kunun aya a jug. "Good night, mami." Amna ta sake faɗa. Sai da Ma'u ta ajiye kayan akan center table kafin ta ce, "Good night, Amna Abi." Bashir ya yi dariya yana faɗan, "Faɗa ki ƙara faɗa, Amna Abi kam." Ta yi murmushi kawai. A ranta tana jin daɗin yadda Bashir ya ɗauki ƙanwarta ta kamar yadda ya haifa a cikinsa. Dan gani take kamar yana manta ma ba ‘yarsa ba ce. Din da riƙon Amna ya dawo hannunta, bai taɓa sauya daga yadda ya karɓi yarinyar ba ko a fuska. Komai ya tashi wa yaran ita ce farko a matsayin firstborn ɗinsa. Cikin daɗin rai ya ci abincinsa, ta tattara suka wuce azarum. Ranar Litinin kamar yadda muka saba, dan da muka yi wanka muka hau shiri, don jirgin ƙarfe 7 za mu bi. Ga tazarar zuwa airport Akko daga Gombe. Shi da bata ƙarasa ba muna bakin siyanan da ake kwasar mu idan mun zo za mu tafi. Ni ko ina tsaye daga ƙofa ina jiran Bashir da yake dudduba cikin gidan kafin ya rufe. Ina murmushin hirarsa da Ahmad da Nazir yadda yake biya musu kamar wasu abokai. Ba daɗewa Bashir ɗin ya fito, ya sha suit kalar dark blue. Farar cikin na har wani ɗaukar idanu take yi. Sai da ya addu'a ya tofa kafin ya ja ƙofar ya rufe. Ya rufe ɓangaren Amira yana faɗa Naziru, "To ka kunna motar mana, ka tsaya kana surutu." Ya shige, ni da Naziru muka raka shi da ido. Ashe tana gidan. Na yi zaton tun jiya ta wuce gida, kamar da yadda ta saba. Ana washe gari za mu tafi take fara yin gaba. Cikin mota ni ma na shiga, na zauna ina duba agogon wayata, ganin 6 ta yi, har da minti 5. Bashir kuwa a ɗaki ya tarar da Amira hankali kwance tana baccinta. Ya shuri ƙafarta ta farka a firgice tana zara idanu. Ganin sai sa ta yi saurin nutsuwa ta shiga gaida shi. Bai amsa ba, ya cilla mata rafa 200, 20,000 kenan. Yana faɗin, "Za mu tafi. Naziru zai kawo miki kayan abinci. Wallahi ko da wasa kika saka ƙafarki a ƙofar gidan nan, to ki tabbatar kin fita kenan." Ya ja tsaki ya juya, don har yanzu bala'in haushinta yake ji, gashi an hana shi hukunta ta. Har ya kai ƙofa ta zaburo ta biyo shi da sauri, don kuma yanzu hankalinta ya koma kan ‘yarta. Ga nonanta da suka dame ta da ciwo saboda cika. Ta yi saurin faɗin, "Don Allah yaya, zan je na ga Imam." Ta yi magana cikin rawan murya, kaman kuwa yana jiranta. Ya jefa mata wani mummunan kallo, sannan ya ce, "Ya zama kuskure na ƙarshe da zaki tunanin ki sake ɗora hannunki akan yarinyar nan. Da kina son ta kika jawo mata ciwo? Sannan tun da aka fita da ita daga gidan nan, kin tambayi yadda take? Ko kin je kin ganta? Idan ke ba kya ƙaunata, ni ina son ta, don haka na yi miki iyaka da ita. Ko ta warke ba zan dawo miki da ita ba. Tunda ba ke kaɗai bace, zan kai wadda za ta kular min da ita." Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice bata tana rusa kuka. Abin da ba zai yi ba ma kenan. Ta ya zai raba ta da ‘yarta? Ce masa aka yi ba ta son ta? Ai ta san tana asibiti, kuma a kwanakin idan ma za ta je ba barin ta zai ba. Shi yasa, amma wallahi ba za ta yadda ba. Dole ya bata ta fita. Ita kan ba za ta iya zama a gidan nan ba, sai dai ta tafi gidansu. Ta yadda a can ɗin ba za ta fita ko ina ba, amma ba dai a nan ba. Tana son magana da Adda amma ba hali.
Ita ba waya, Addan ma haka. Tunda suka rabu a gidan Dada ba su sake magana ba, ba ta sanya Adda ta ƙare a nata gidan ba. Tilas kuwa tana buƙatar magana da ita. Ya dai tafi kafin Nazirin ya zo an jima ta roƙe shi ya siyo mata koda kifa ce a cikin kuɗin da Bashir ɗin ya bar mata. Gidan Adda. Ranar bayan Adda ta bar gidan su Bashir, Napep ta hau ya kai ta gida. Alhaji Murtala na tsaye a ƙofar gida da wasu mutane su biyu, Adda ta salami mai Napep ɗin za ta shige dakatar da ita. Yauwa, ga Hajiya Fatin ma ta dawo, ya faɗi yana nuna musu ita. Sai Adda ta ci birki tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, amma bata ga fuskar wanda ta sani ba. Da haka sai ta sa kai ciki kamar bata ji magana da Alhajin yayi ba. Har ta tura gate, ya dakatar da ita da cewa wallahi kika shiga gidan nan sai ranki yayi mummunan ɓaci Fatu. Ya faɗi cikin kakausan murya. Sai Adda ta ja da baya jiki a sanyaye. To su waye waɗannan kuma? Wani jafa'i ne ya same ta? Ɗaya daga cikinsu ya ciro takarda ya miƙo mata yana cewa Hajiya, gashi sammaci ne daga kotu. Ana ƙarar ki akan laifin damfara. Damfara? Adda ta faɗi da ƙarfi tana dafe ƙirji tare da zaro idanu waje. Ni Fatu na damfara? Ta sake tambaya sa hankalinta in yayi dubu ya tashi. Akwai bayanin komai a ciki, idan kun je kotun zaki ji cikakken bayani. Kafin sannan kina iya neman wa kanki lauyan da zai tsaya miki. Ɗaya mutumin ya faɗa. Suka yi wa Alhaji sallama kafin suka hau mashin ɗin da suka zo da shi suka bar gurin. Adda da ta gama jiƙewa da zufar tashin hankali, ta kalli Alhaji Murtala da yake jifanta da wani irin kallo da ta fassara da na tsana. Ya ce dama na faɗa miki Fatu, tun kina ɗauko magana kina cin riba, wata rana sai kin ɗauko wadda za ta fi ƙarfinki. Sai ki je ki san yadda za ki kare kanki, ko kuma ki fara shirye-shiryen tafiya gidan prison tunda halinki ya ja miki. Yana gama faɗin haka ya shige cikin gida, Adda ta rufa masa baya tana kuka kamar yarinya. Bata tsaya ba har cikin uwar ɗakinsa inda ya shiga. Hajiya Binta ‘yar tsakiyarsu tana toilet tana wankewa, ta ji shigowarsu da kukan Adda. Ta leƙo tana faɗin a'a, Alhaji lafiya? Waye yake kuka? Au Adda, ke ce? Lafiya dai, waye ya mutu? Ki ga mutuwa a kanki munafuka, kuma duk sharrin da kuka kitsa masa sai dai ku ya koma kanku. Adda ta faɗi cikin hargagi. Hajiya Binta ta yi dariya hada tafa tana faɗin iko sai Allah. Da alama dai bana an kwaso mai zafi. Fita ki ba mu guri, Alhaji ya katse ta. Sai ta haɗe fuska tana faɗin Alhaji kamar ya in ba ku wuri. Ni ke da aiki, ko alfarma za a nema ai ba a haka za a zo mun ba. Kafin ya magana Adda ta tare shi da faɗin Alhaji mu je guri na dan Allah. Ya yi shiru kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya miƙe waje, ta bi shi a baya. Yana jin Hajiya Binta na faɗin maganganun an shiga haƙƙinta, dan ba haka ta so ba. Da ya ce ta fita za ta fita, in ya so sai ta laɓe inda za ta ji kan zancen. Gashi kuma yanzu ta ja shi ɗakinta. Adda kuwa tiryan tiryan ta labarta Alhajin duk abin da ya faru, da basussukan jama'a da ta ci, yadda sarƙa Hajiya mai gwal ta salwanta, da ma yadda suka rabu yanzu, ga zancen sammaci. Takaici ya gama ƙume shi. Shi dai Fatu ƙaddararsa ce, amma ba komai. Lokaci yayi da ya kamata ya maganinta, ko yaya ta ji a jikinta. Amma yanzu bari a gama wannan kes ɗin tukunna. Wanda ya ja ruwa shi ruwa zai doka. Takardun gidan original suna hannuna. Gobe sai mu je gidan mata a je da dillali su masa kuɗi a siyar a biya kowa kuɗinsa. Allah ya tsare gaba idan zaki gyaru. Ya tashi ya fice bata tana ajiyar zuciya dan bata zaci abubuwan za su zo mata da sauƙi haka ba. Ita yanzu kuma menene ai a siyar a biya wannan jarababbiyar mata. Ita da tunda Allah ya halicce ta ko police station bata taba zuwa ba, bari a ganta a gaban alƙali. Gara koma me a siyar a bata kuɗin su rabu lafiya. Da wannan ta samu sa'ida har ta iya kwanta ta yi baccin gajiyar da bata yi ba. Asma'u. Gaba ɗaya su kuma muka yi tafiyar, babu wani kuzari har muka sauka a Ikko. A airport ɗin muka rabu, direban Bashir ya kwashe mu, shi kuma ya ɗauki shatar tasi ya wuce ofis. Yadda na yi tsammanin gidan yana nan ya haɗa ƙura, ba mu ko zauna ba na raba kowa aikin da zai yi. Ahmad da Muhammad suka fara min rigimar wai yunwa, duk da mun sha ti kafin mu taho, ga kek da suka ci a jirgi. Sai na tura su gidan anti, suna fita ko sai ga su sun dawo. Wai Aliyu da Jafar su je in ji antin. Ta ba su breakfast ɗin da ta shirya mana wanda ya zamar mata kamar dole, da sanda muka yi tafiya irin haka ba ta gajiya sai ta kawo mana. Nan da nan kafin wani lokaci mun kalkale ko ina, har kayan da muka dawo da su kowa ya jera nasa na amfani, kuma an adana su a inda ya kamata. Bayan azahar muna zaune muna huce gajiya anti ta shigo, su Ahmad na bin bayanta da kulolin abinci. Bata gaji ba, wai abincin rana ta kuma kawo mana. Matar dai tana da kirki ƙwarai, na yi sa'ar makociya. Kan dining suka koma, Amna ta zubo nawa ta kawo min cikin falo, ina ci muna hira da anti. Suna gama kuwa duk suka shige ɗaki, wai bacci. Sai anti ta miƙe tana cewa bari ta bani ni ma na huta.
Tsaraba kintirmo mai kyau da dambun fura, sai kuka da kayan ƙamshi na dako mata. Dama na ware su daban, na haɗa mata da wani turaren wuta da sarauniyar mata take haɗawa, yana da kyau sosai. Muka yi sallama ta wuce gida. Sai Amira manya. To, Allah ya sa dai wannan ya zama darasi a gare ta. Dan yadda mijin nan nata ya juya baya bar Gombe, da kyar in za ta iya zaman gida. To dai ya gargaɗe ta, ko za ta ji gargaɗin nasa, ko za ta tsallake umarninsa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.